Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Dangi Ce kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda ta figi motar bata tsaya a ko'ina ba sai Dialogue Pharmacy. Kankana ya bi ta da ido. Sam bata ma kalli inda yake ba. Tunda ta kalli inda yake ba. Kai ka ce ba kowa ne a motar har suka iso bata yi masa magana ba. Shi ma bai ce mata komai ba, kawai kallonta yake yi. Bag ɗinta ta zuge ta zaro kuɗi 10,000 daga cikin wasu bandir ɗin 'yan dubu-dubu ɗin da ke bag ɗinta. 10,000 ta cire daga cikin bandir ɗin kuɗin. Ta zage kaki ɗinta a jikin motar. Ta buɗe handle ɗin motar ta fita. Kankana ma ya buɗe nashi side ɗin ya fito. Direct cikin pharmacy ɗin ta nufa. Kankana na biye da ita a baya, yayin da maza ke ta kallonta suna lasar baki, wasu kuwa har suna ƙaro da juna gun kallonta. Wasu kuwa sai tuntuɓe suke yi suna faɗuwa. Sam bata bi ta kansu ba, ko in ce bata ma san suna yi ba. Ta buɗe ƙofar glass ɗin pharmacy ɗin ta shiga, sanyin AC ya doke ta, daman daga AC ta fito a motar nata. Nan fa idanuwa suka yi mata ca saboda akwai yalwar haske a pharmacy ɗin sosai. Fararen globe ne ta ko'ina. Shigowar tata pharmacy ɗin ya sa kallo ya dawo kanta, idanuwan da suka yi mata ca sun fi a ƙirga. In taƙaice muku kaf ilahirin halittar da ke cikin pharmacy ɗin sai da suka zubo mata ido. Dirin jikinta ya fi komai ɗaukar wa kowa hankali, har da masu cewa "Wow, wow." Wasu kam tuni suka fita a hayyacinsu saboda tsabar shagalar da suka yi a kallon kyakkyawar surarta. Wasu kam duk sun jiƙa wandonsu da ruwan maziyyinsu. Bara kam tuni ta tashi, a wannan karon ma bata san suna yi ba. Cikin tukunta na daidai irin na durarrun mata ta ƙarasa ga ɗaya daga ma'aikatan da ke aiki a pharmacy ɗin. Yana ganin ta ya washe baki saboda sun saba a nan take siyayyar tabs ɗinta na rage sha'awa, ko ciwon kai take yi ma a nan take siyan magani ko ta sa a sai mata. Cikin harshen Turanci ta gaya masa maganin da take so a bata. Cikin ladabi David ya ce, "Okay ma." Ba ɓata lokaci ya ɗauko mata kwalin maganin ya sa mata a ledar su mai tambarin Dialogue 24 Hours Pharmacy ya miƙa mata, ta amsa tana ƙoƙarin miƙa masa kuɗinsa. Wani ɗan dattijo ya ƙaraso inda take sai washe baki yake yi kamar tsoho ya ga wawan zama, wato ya ga gindi. Ya dakatar da David ga amsar kuɗin hannun Hilwa. Ta juyo ta masa kallo ɗaya, ya sha ɗanyar geznar kalar royal blue sai walwali take yi. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke idonta daga gare sa. A kallo ɗayan ta gane naira ta samu matsuguni a tattare da shi, har wani uban jibgegen tumbi ya ajiye, kai ka ce mai cikin wata 9 ne, ko in ce mai shirin haihuwa yanzu yanzun nan, don har tsinin tumbin nasa ya yi. Zaro bandir ɗin 100,000 ya yi ya ajiye wa David, idonsa na kan Hilwa kamar wani wawa. Sam Hilwa bata bi ta kansa ba, ta ajiye wa David duka 10K ɗin da ke hannunta. Daman kuɗin maganin 7440 ne. Maganin na shan 30 days ne amma ta 5 days yake mata da ƙyar. Juyawa ta yi ta fice daga pharmacy ɗin ba tare da ta bi ta kan Alhaji Balwasi ba. Tana gaba Kankana na binta a baya. Alhaji Bilwasi kuma yana bayansu shi ma. Har suka ƙaraso cikin car ɗin Hilwa ta buɗe ta shige. Alhaji Bilwasi na ƙoƙarin dakatar da ita ta hanyar neman izinin magana da ita, amma sam bata bi ta kan maganarsa ba, ta shige motar ta ja murfi ta rufe. Kankana na neman shiga motar Alhaji Bilwasi ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Kankana ya dakata ya hanyar da murfin motar da ya buɗe ya rufe ya zuba wa Alhaji Bilwasi ido. Alhaji Bilwasi ya fara magana cikin muryarsa ta isassun maza waɗanda suka shahara suka goge da duniya. "Abokina, minti ɗaya mana please," cewar Alhaji Bilwasi. Kankana ya juya sosai ya fuskanci Alhaji Bilwasi. Rai a ɓace ya fara magana cikin kwarkwasa yanayin yana lumsar idanuwa. "Haba dan Allah dan Annabi Alhaji, ina ganin ka kamar wayayye kuma zaka kwafsa min." Ya ƙarashe maganar yana ta faman yarfa hannu sai gyara gyaran gyale da ke kansa yake yi. Cike da mamaki Alhaji Bilwasi ya zuba wa Kankana ido sai faman kwarkwasa yake yi. Shi bai ma gane kan gadon maganar tasa ba. Yi haƙuri ƙanina, na takura maka ko? I'm sorry. Daman ƙanwarka ɗin nan ce nake son magana da ita dan Allah. Naga kuma bata da niyyar saurare na. Ko za ka taimaka min? Alhaji Bilwasi ya ƙarashe maganar cikin magiya. Kankana ya daka masa tsawa cikin ƙunar zuciya. "Kar ka ƙara ce min ƙaninka. Ni ba ƙaninka ba ne. Kalle ni da kyau."
Alhaji, duba ka gani, ba mudu ba ya san ƙima. Kalle ka shirgegen ƙato da kai, kana ce min ƙaninka. Duba da kyau ka gani, halitta da taka ba ɗaya ba ce, jinsinmu ba ɗaya ba ne. A to za ka wani kira ni da ƙaninka? Kar ka ƙara ce min ƙaninka, gaskiya don ina jin kunyarka ne da na sauka maka buhun buhun barkono na rashin mutunci. Ya ƙarashe maganar yana buga cinya. Sai karkaraya baki yake yi, uwa mace, macen ma tsohuwar karuwa. Alhaji Bilwasi ya zuba wa ikon Allah ido. Shi abin ma mamaki ya bashi, don shi a zahirin kamar namiji yake gani, kuma a wannan fannin kamar mace. Ƙara leƙawa lungu da saƙo a jikin Kankana ya yi don tabbatarwa mace ce ko namiji. Kankana kam sai wani ƙara gyara bag ɗin hannunsa yake yi. Fuska ɗauke da mamaki Alhaji Bilwasi ya ce, "Yi haƙuri please, mace ce kai ko namiji?" Kankana ya wani zabura ya zaro ido waje kamar zai haɗa fuska da fuskar Alhaji Bilwasi ya ce, "Kar ka ƙara haɗa ni da namiji. Ni nan da kake gani na mace ce santaleliya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sunana Ladidi, za ka iya ce min Ladi Baby ko ka kira ni da nickname ɗina da kowa ya san ni da shi, wato Kankana uwar ruwa. Cikin ruwa waje ruwa. Haka ƙawayena ke kirana da shi." Alhaji Bilwasi ya zuba wa Kankana ido, shi dariya ma ya so ya bashi, amma ya dake ya ce, Okay, I'm sorry, Kankana ko?" Kankana ya wani washe baki, ya yi kwarkwasa, ya yi farfar da ido, kana ya buga uwar shewa, "A hayye caɓas, Alhaji kenan, har ka riƙe sunan nawa. Kankana nake, wato uwar ruwa, sama ruwa ƙasa ruwa, can ciki ma lintsim da ruwa." Ya yi wata uwar girgiza, ya duka ya yi rawar ɗuwawu, ya jijjiga ya jijjiga, kana ya ɗago Alhaji Bilwasi ya zuba masa ido. Shi dai yana kallon ikon Allah, ji yake kamar ya kwashe da dariya, gab siffar guy ɗin ma dariya take ba wa Alhaji Bilwasi. Alhaji Bilwasi na shirin yin magana Hilwa ta shiga bugo wa Kankana horn babu ƙaƙƙautawa. Jiki na rawa Kankana ya buɗe motar da niyyar ya shiga, don ya san Hilwa na iya barinsa nan kaɗan daga aikinta. Alhaji Bilwasi ya ƙaraso ya riƙe murfin. "Please ka haɗa ni in yi magana da wadda kuke taron nan mana," cewar Alhaji Bilwasi. Da ya yi maganar cikin magiya, Kankana ya shiga ƙarewa Alhaji kallo. Cikin kwarkwasa ya ce, "A'a Alhaji, ka yi haƙuri, Hilwa ba za ta taɓa sauraron ka ba." Alhaji Bilwasi ya maraice murya ya hau yi ma Kankana magiya kamar zai kwanta masa. Ƙarshe sai dole Kankana ya amshi card ɗin Alhaji da zummar zai ba wa Hilwa. Alhaji Bilwasi ya haɗa masa da 'yan dubu-dubu bandir biyu. Kankana ido a naira amshewa ya yi ya hau jero godiya ya shiga motar ba ɓata lokaci. Hilwa ta figa motar suka fice a gurin. Wani irin abu ne kai haka? Da na tafi na barka a famasi ɗin wallahi." Hilwa ta faɗa cikin ɓacin rai, daman cike take kamar za ta fashe da abin da Kankana ya mata. Kankana ya zuba mata ido, daman tun shigowarsu motar ya gane ta shaƙa. Cikin ƙissa da kisisina ya fara magana, "Allah ya huci zuciyarki uwar ɗakina." Ɗan guntun tauƙi ta ja. Rabin hankalinta na kan driving ɗin da take yi, rabi kuma na ga sha'awa da ke addabar gindinta. Kankana ya kai hannu ya yi playing waƙa. Nan da nan waƙar Rema mai taken "Woman" ta fara tashi cikin daɗin muryarsa. Tuni Hilwa ta fara girgiza kai, a duniya tana son waƙar nan, duk wanda yake tare da ita ya san da hakan. Shi ya sa Kankana ya kunna ta ganin ranta ya ɓaci. Ai kuwa ta fara girgiza kai, waƙar na shigarta direct gidan daɗin Dandin ta nufa. Kankana ya zuba mata ido daidai tana karya motar zuwa hanyar da za ta miƙa da su gabansu da Dandi Street. Babu kwana kwana. "Uwar ɗakina, ina muka nufa? Ba dai gidan Dandi ba? A can za mu kwana?" Ya jefo mata tambayar. Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna 'Yar Dandi Ce kashi na 5.